A ƙarni na 19, ƙasashen Turai sun so su yi ƙarfi sosai a cikin kowane fanni na rayuwa, sai suka fara mai da hankalinsu akan Afirka, domin sun san da cewa Afirka za a iya samun ma'adinai na ƙasa, irin abubuwan da za a iya sarrafa su domin samun wani abu na ci gaba. Misali, irin abubuwan da za a iya sarrafa su domin a samu kayan aiki na soja ko kuma a samu lantarki. Sun san da cewa Afirka ƙasa ce wadda take cike da arziki sosai. A da sun kasance ne suna bi gefe ga Afirka su kewaya domin su tafi can wata ƙasa domin su yi kasuwancinsu. Kenan inda suka sani kawai a cikin Afirka shine inda magama take da ruwan teku. A nan ne kawai suka sani a cikin Afirka, amma ba su taɓa yi tunanin cewa ba su shiga can cikin Afirka su san irin abubuwan da ke faruwa. Sai zuwa ƙarshen ƙarni na 19 ne suka fara mai da hankalinsu akan Afirka. Nan take sai suka fara zuwa a cikin Afirka domin me? Domin su yi mulkin mallaka. Amma tambaya a nan ita ce, ta ya ne za su yi nasara akan 'yan Afirka? Ta ya ne za su yi nasara akan mutanen da za su tarar a cikin Afirka? Domin fa idan kuka duba, zaman ni ne zan tashi da rundunata na tafi can garinku. Gashi ban zo da mutane masu yawa ba tare da ni, kuma na zo garinku, sannan kuma na iya yi muku mulkin mallaka duk da cewa na iske ku kuna da yawa sosai, amma ni kuma na biyo da runduna ta ƴar ƙarama, ta ya ne zan yi nasara a kanku? Kenan a nan za mu ga yanzu ta ya ne Turawa suka yi nasarar yi wa Afirka mulkin mallaka. Ga yadda suka fara. Lokacin da suka iso a cikin Afirka, sun kasance ne suna da makamai a tattare da su, domin a wannan lokaci nahiyar Turai ta ci gaba sosai a cikin fannin ƙere-ƙeren makamai na yaƙi, bama-bamai da dai sauran abubuwa na fasahar zamani. A wannan lokaci kuma waɗannan abubuwa ba su fara zuwa ba a cikin Afirka. A wannan lokaci ne a nan Afirka ake amfani da kibiya, ake amfani da duwatsu, ake amfani da yuƙaye da dai sauran abubuwa domin mutum ya iya kare kansa. Amma irin su bindigogi da dai sauransu dai, irin dai bindigogi na fasahar zamani, a wannan lokaci babu su ne a cikin Afirka. Kenan da suka iso a cikin Afirka, sai suka ga abin mamaki. Na farko dai sun ga cewa mutanen Afirka ba sa rayuwa irin tasu su Turawa. Sun ga cewa rayuwar mutanen Afirka ta bambanta sosai da tasu rayuwa. Abu na biyu kuma shine sun ga cewa mutanen Afirka babbaƙu ne. Abin ya ba su mamaki sosai. Ashe ma za a iya samun wata baƙar fata a cikin duniya? Kamar yadda suke ba da labari da kansu, sun tarar da mutanen Afirka ne suna rayuwa cikin daji, suna rayuwa yadda ka san dabbobi. Wannan tarihi ne, amma ba a bincika ba. Kasancewar sun shigo ne da niyyar yi musu mulkin mallaka, sun shigo ne da niyyar ɗibar arzikin ƙasarsu, don haka me za su yi? Za su yi ƙoƙari ne su yi amfani da ƙarfi domin nuna musu cewa ya kamata su bar su su yi aikin da ya kawo su. Nan take sai mutanen Afirka suka yi yunƙurin yin faɗa da su. Sai aka fara gwabzawa tsakaninsu. Ku duba fa, a wannan lokaci su Turawa suna amfani ne da bindigoginsu, su kuma 'yan Afirka suna amfani ne da kibiya. Ko da kai ne, ni ina da bindiga, kai kana da kibiya. Lokacin da ma za ka ce ka jawo kibiyar ka ka halbe ni, wannan lokaci ni zan danna bindiga ta ne kawai, shikenan na gama da kai. Haka ne suka kasance suna gwabzawa. Sun ɗau tsawon lokaci ana wannan yaƙi. Duk da cewa 'yan Afirka suna amfani ne da kibiya, su kuma Turawa suna amfani da bindigogi, wannan bai hana a kashe wasu mutane ba daga cikin Turawa. An kashe su ma mutane da yawa cikinsu ta hanyar amfani da kibiya kawai. Amma a cikin Afirka an fi kashe mutane da yawa bisa ga mutanen Turai. Daga ƙarshe dai Turawa sun yi nasara akan 'yan Afirka. Kafin mu ci gaba, zan so ne muku magana akan wannan channel mai suna Labaran Al'ajabi. Kamar yadda sunanta ke nunawa, a cikin wannan channel za ku riƙa samun labaran al'ajabi ne, irin wasu mayyan-mayyan abubuwa masu muhimmanci da suka faru baya a cikin rayuwa, duk za ku san su ne, za ku san yadda abin ya faru. A taƙaice za ku ilmantu sosai. Ku kalli ma bidiyon sa na ƙarshe inda yake magana akan Gaddafi wanda ya lalata Libya. Kenan yayi bidiyo ma akan Gaddafi. Bari mu shiga mu ga yadda bidiyon yake.
Muammar Gaddafi shugaba mai adalci, shugaba mai son ci gaban ƙasar shi, nahiyar shi da mutanenta. A idon wasu kuma Muammar Gaddafi shaiɗanin shugaba ne, azzalumi.
Ina ba ku shawarar ku tafi a channel ɗinsa ku danna masa subscribe da kuma ƙararrawa. Gashi ni ma zan yi yanzu. Na danna subscribe da kuma ƙararrawa. Mu danna masa like akan wannan video domin mu ba shi ƙarfin gwiwa sosai. A comment section na ajiye wani link wanda kuna danna shi zai kai ku ne kai tsaye cikin YouTube channel ɗinsa. Daga can sai ku danna masa subscribe da kuma ƙararrawa. Yana saka sabon video za a sanar da ku ne. Bayan Turawa sun yi nasara akan Afirka, A nan ne ma mulkin mallaka na gaske zai fara. Mutanen Afirka sun ga cewa ba za su iya da su ba, su suna amfani ne da kibiyoyi, su kuma Turawa suna amfani ne da bindigogi, don haka ba za su iya ba. Sai yaƙin ya zo ƙarshe, a nan ne mulkin mallaka na gaske zai fara. Daga wannan lokaci ne Turawa suka fara bautar da mutanen Afirka, suka fara saka su ayyuka na wahala, ayyuka na ƙarfi, ayyuka waɗanda mutum shi kaɗai ba sai iya yin su ba. 'Yan Afirka ne suka kasance ana tilasta su suna yin su. Yanzu bayan Turawa sun fara samun abubuwan da suke so na arziki a cikin Afirka, suna buƙatar ne waɗannan kayansu su kai su zuwa teku. Kenan daga nan sai a saka su cikin jirgin ruwa da za su tafi har can Turai. Yanzu kenan Turawa suna buƙatar hanya ce ta tsaye wadda za ta kai su zuwa teku. Kenan za a gina hanyar jirgin ƙasa ne. Sai kasance kuma mutanen Afirka ne aka kasance aka saka su dole dole su gina wata hanya ta ƙarfe, hanya ta jirgin ƙasa ma'ana. Da hannayensu ne suka kasance suna gyara wata hanya ta jirgin ƙasa, alhali kuma ana amfani ne da kayan aiki domin yin haka, su kuma ana tilasta su ne dole dole su yi da hannayensu. Ba wai ana barin su ba ne haka suna aiki su kaɗai. Misali, idan aka ɗau wata tawaga ta mutanen Afirka, sai a saka musu bature guda wanda shine jagoransu, yana ɗauke da bulala ko bindiga. Duk wanda bai yi aikinsa ba daidai da kamata zai sha hukunci ne. Haka ne abin nasu ya kasance. Yanzu bayan an gama gina wata hanya ta jirgin ƙasa, yanzu kenan Turawa suna buƙata ne su tafi can Turai. A nan kuma ba za su bar mutanen Afirka ba, za su ɗauki wasu mutanen Afirka ne su kai su can Turai domin su sarrafa waɗannan kayan da suka ɗiba a nan Afirka. Ma'ana za su yi aiki tukuru kuma a can ƙasar Turai. Su kansu Turawa ba za su iya ba, dole sai sun biya da mutanen Afirka ne. Can ma za su ci gaba da saka su ne suna aiki na wahala, suna ci gaba da bautar da su. Kafin kuma su tafi da su, za su zo ne gaban sarki, domin a wannan lokaci ana samun sarakai a ko'ina a nan Afirka. Idan aka zo gaban sarki, sai a ce masa ana buƙatar mutanen ka kaza, za a kai su a can ƙasa su yi aiki. Idan aka zo gaban sarki, wayo ake masa. Ga yadda abin nasu yake kasancewa. Idan aka zo gaban sarki, sai a bashi madubi a ce kalli kanka. Ya kalli kansa ya ce wow, ya ce ni ne ma haka. Bai taɓa ganin kansa ba sai watan rana, domin a wannan lokaci ya kasance ne babu madubi a cikin Afirka. Ba a san irin waɗannan fasaha ba ta zamani, irin madubi da zaka duba ka ga kanka a ciki, babu shi a nan Afirka. Don haka ganin wannan sai abin ya bashi mamaki, ya ga cewa ya samu wani abu na musamman. Kenan zai yarda ne ya ba da mutanensa a tafi da su can ƙasar Turai domin su ci gaba da aiki a can, kasancewar an yi masa wayo. Takan ne suke wa sarakai wayo, irin a zo a gabatar musu da wasu abubuwa na fasahar zamani waɗanda a wannan lokaci ba a samu su a nan Afirka. Ganin wannan sai su yarda su ba da wasu mutanensu a tafi da su can ƙasar Turai. A hanyar tafiyar su ta ƙasar Turai, ba a tafiya da su ne irin yadda ake tafiya da mutane. Za a saka musu sarƙa ne a wuya. Idan aka saka ma mutum na farko sarƙa a wuya, sai a saka mutum na biyu, na uku, har zuwa na ƙarshe. Duk za a ɗaure su ne tare a tafi da su har can ƙasar Turai. A hanyar tafiyar su da dama suna mutuwa ne, kasancewar babu su cikin annashuwa, kasancewar suna ɗaure ne, kasancewar ba sa shin daɗi irin ɗaurin da ake musu. Don haka wasu wahala kawai za ta saka su mutu. Kuma idan mutum ya mutu a cikin wannan jirgin ruwa, ana tura shi ne cikin ruwan kawai a ci gaba da tafiya. Iya waɗanda za su isa a can raye su ne za a yi aiki da su. Haka ne abin nasu ya kasance, haka ne kasuwancin nasu ya fara samun asali a nan Afirka. Amma ku tsaya, domin za a samu wata matsala yanzu tsakaninsu su Turawan da kansu. Kasancewar nahiyar Turai tana da girma sosai, akwai ƙasashe da yawa. Yanzu sai kowace ƙasa ta fara karkatar da hankalinta a nan Afirka, domin sun ga cewa akwai arziki da dai sauransu dai. Yanzu da suka fara zuwa a nan Afirka, sai misali idan Amerika ta zo ta tarar da Faransa a cikin Niger, sai ta ce wa Niger ai wannan yanki na ne. Faransa ta ce a'a, wannan yanki na ne. Sai abin ya haddasa gaba tsakaninsu, suka fara yaƙi su ma tsakaninsu, har ta kai su ma suna kashe-kashen juna can tsakaninsu. Ta hakan ne suka fara samun matsala. Kasancewar suna tunani suna da hankali, sai suka ce a dakatar da wannan yaƙi da suke yi tsakaninsu, domin sun ga cewa babu wata fa'ida a ciki. Yanzu abin da za su yi shine za a yi wani taro da ake kira Conference de Berlin, inda wannan taro duk wata ƙasa ta Turai da ya kasance ta fara mulkin mallaka na Afirka za su tura wani wakilin su ne domin a yi taro a can. Taron da za a yi shine taron raba Afirka. Kwarai, za a raba Afirka ne zuwa wurare daban-daban. 'Yan Afirka suna can cikin ƙasarsu ana ci gaba da bautar da su, alhali ana can wata ƙasa ana raba ƙasashensu ba su ma sani ba.
Ƙarshen wannan taron da aka yi, sai aka miƙa wa kowace ƙasa da ta fara mulkin mallaka a nan Afirka, aka bata yankinta. Misali, sai a cewa Faransa da Niger da Cote d'Ivoire da dai wata ƙasa can, a ce ki ga yankin kinan ga. America a ce Nigeria da Ghana da dai sauran ƙasashe, a ce ke ma Ghana ki yanki. Kowace ƙasa aka bata yankinta. A nan ne suka samu maslaha tsakaninsu. Sai suka zo kuma suka ci gaba da mulkin mallakan da suka saba yi, sai kowace ƙasa ta tsaya a inda aka bata kawai. Wannan ne yasa a Niger yanzu yaren Faransai ne ake, saboda Turawan da suka yi musu mulkin mallaka yaren Faransai ne suke. Kuma abin da yasa ake English a Nigeria da Ghana, saboda Turawan da suka musu mulkin mallaka sun kasance ne suna yaren English. Tarihin mulkin mallaka yana da tsawo sosai, kuma ban kawo kowane ɓangare ba a ciki. Na yayyanke wannan tarihi ne na kawo muku wasu wurare na musamman da ya kamata a ce kun sani. Daga ƙarshe dai sai ƙasashen Afirka suka fara neman 'yancin kansu. Ma'ana suna so su ma yanzu suna ganin sun zan mutane, suna ganin cewa yanzu su ma sun kai inda ya kamata a ce su ne ke ci gaba da tafiyar da abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasarsu. Don haka sai suka fara neman 'yancin kansu. Sai Turawa suka yarda, aka fara miƙa musu 'yanci ɗaya bayan ɗaya. Idan aka ba wannan ƙasa 'yancinta, a bari lokaci kaza a ba waccan ƙasar. Shi ne yasa yanzu a kowace ƙasa tana da wata rana guda inda take yin sallar samun 'yancin kai. Kowace ƙasa na Afirka tana da wannan rana guda a cikin shekara. Amma yanzu mu faɗa mu kanmu gaskiya, shin da gaske ne muna da 'yancin kai ko a'a? Domin fa ku duba, duk da cewa wai suna cewa sun ba mu 'yanci ne, yanzu muna da damar yin abin da muke so mu yi, akwai abubuwan da in su ba su yarda ba, to mu ba za mu iya yin su ba. Misali, mu yanzu a nan cikin ƙasashenmu na Hausa ba mu da damar da za mu ƙera bindigogi da kayan aiki na soja. Ba mu da wannan dama, alhali kuma an ce muna da 'yancin kai ne. Yanzu idan muka ɗauki misalin Niger da wata ƙasa da ke amfani da sefa, waɗannan ƙasashe duk ba su da 'yancin kai ne, saboda kuɗin da ma suke kashewa ba a cikin Afirka ne ake yin su ba, ba a cikin ƙasashen su ne ake yin su ba, a can ne Faransa ake buga su. Kuma abin da ke rubuce a kai shine mulkin mallakar Faransa a Afirka, shine ke rubuce akan waɗannan kuɗaɗe na sefa da muke kashewa. Kenan har yanzu wannan mulkin mallaka yana nan. Tsari ne kawai aka canza, dubara ce ta mulkin mallaka aka canza, amma har yanzu suna ci gaba da yin wannan mulkin mallaka ne a nan Afirka. Lokacin da za mu tabbatar da cewa muna da cikakken 'yancin kai shine lokacin da za mu fara buga kuɗaɗenmu da kanmu, shine lokacin da za mu fara ƙera makamanmu, shine lokacin da za mu fara yin abubuwan da muka ga dama ba tare da umarnin Faransa ba ko wata ƙasa can ta nahiyar Turai. A wannan lokaci ne za mu san da cewa muna da 'yancin kai. Matuƙar ba wannan ba ne, har yanzu muna nan cikin wannan mulkin mallakan da aka sani. Ku yaɗa wannan bidiyo domin ya isa a ko'ina. Duk wani mutum na Afirka ya kamata a ce ya saurari wannan tarihin.